الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Police Command na jihar Delta, garin Asaba. Yau insha Allahu ta'ala 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442. Muna karatu a cikin Suratul Mulk a wannan munasaba na azumi. Karatun da muka yi jiya mun kwana a aya ta 15, wadda yau za mu tashi a aya ta 16 insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum. After giving all thanks and praise to Allah subhanahu wa ta'ala, we also thank Him for being among those people that will witness this Ramadan and to be in this mosque by this time around to listen to khutbah or listen to preaching from our Imam. Today's Ramadan is 1442 after Hijrah. Yesterday we stopped in the 15th ayat of Surah Al-Mulk. We are going to continue from there.
Na. Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan ayoyi da za mu karanta zai sake yin bayani akan ƙuduransa da ikonsa. A baya can mun karanta Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana cewa huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah shi ya shimfiɗa mana ƙasa, ya sanya mana ƙasan nan, ya hore mana ƙasa mu amfana da shi ta yadda za mu gina gidaje, mu ainihin wato shirya kasuwanninmu, mu yi noma a ciki, mu haƙi rijiya da za mu sha daga ciki, duka da wannan ƙasan, mu yi tafiye-tafiye duka a ciki. To amma kuma wannan ƙasan har ila yau, idan ba mu yi imani da Allah mun yi abin da ya dace ba, tare da cewa ni'ima ce, to kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana iya sake canzawa ta koma azaba. Shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake mana ishara akan haka. Allah yake cewa a amintu, shin yanzu kun amince, kun yadda, man fis sama'i, wanda yake sama, an yakhsifa bikumul arda, ya kisfe ƙasa da ku, ya rubta ƙasa da ku, wato ƙarƙashin ƙasa ya koma sama, saman ƙasa kuma ya koma ƙasa tare da ku. Domin ba'un ɗin da ya ce bikumul arda, wannan lil musahaba, ku kasance tare da saman ƙasa ɗin, ku kuma ku koma ƙarƙashin ƙasa. Wannan ƙasan fa kar ku manta ita ce ni'imar nan da aka yi mana bayani.
To har ila yau idan ba mu zamo mun yi biyayya ga Allah ba, Allah yana iya canza ta ta koma kuma abin azaba. Allah ya kare. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya rubta wannan ƙasan da ku, fa idha hiya tamur, ta zamo tana raurawa, tana girgiza.
In the last 2 or 3 days, Imam Sin talk on ayah Allah's abundant mercy and blessings to us people in terms of giving us this land, this art. We build houses, schools, things of enjoyment all over. Allah said, "I made it for you people to enjoy." But when we mankind and jinn can turn to what Allah has instructed us people to, Allah may turn this thing to be a punishment to those people by turning it upside down, by making it miserable to those people. May Allah guide us.
Gaba Allah ya sake cewa am amintum, kai ko dai kun amince, man fi sama'i, wannan wanda yake sama shine Allah Tabaraka wa ta'ala, an yursila alaikum hasiba, ya turo muku da iska wanda yake ɗauke da tsakuwa da duwatsu, wato guguwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in dai kuka bari aka kai ga haka, to fasata'lamuna kaifa nadhir, da sannu za ku gane yadda gargaɗin Allah yake. Allah ya turo annabawa su tunatar da mu, su tsoratar da mu. Idan kai mai kyau ga ainihin ni'ima, in kai mummuna ga azaban Allah. Annabawan nan sun yi, amma idan muka ƙi ji to mu jira na Allah. Idan kuma aka kai ga haka ba za a ji daɗi ba. Allah ya ce da sannu za ku gane yadda gargaɗin Allah yake.
Allah said, upon all these abundant blessings, I've sent prophets to you with messages of warning on how you people will go the right way and the wrong way. Upon that, me that I'm up there watching, if you people say you will go astray, where my punishment will come, you people will deeply regret it.
Wayannan ayoyi guda biyu, Imamul Alusi yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a amintum ko am amintum man fi sama, a amintum man fi sama, wanda yake sama. Yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yake da iko ya rubta ƙasa ko kuma ya turo da guguwa wanda zai zamo azaba. Wasu daga cikin maluma sun yi ƙoƙarin yin tawilin man fi sama, wadda yake sama, suka ce ai man amruhu fi sama, wadda al'amarinsa ko umarninsa yake sama, ko wadda in ya ga dama yi muku azaba daga sama. Imamul Alusi yake cewa da yawa daga cikin maluma a madadin su tafi cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke sama, sai suka yi tawilin haka. Sai yake cewa amma dai abin da magabata suka wanda suka gabace mu, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wayanda suka biyo su da kyautatawa, sun bar ayan a yadda yake, man fi sama ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke sama, kamar yadda wasu ayoyi da dama suke nuna ma'anan haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib, ga Allah ainihin wato kyawawan kalmomi suke hauhaurawa. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan shi ma ya nuna cewa Allah yana sama, kaman ayan ar-rahmanu 'ala al-arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita a saman al'arshi, da shauran ayoyi masu yawa. Wataran wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da baiwa. Wannan baiwan ya bata kiwo, ta je kiwo sai aka samu na dabban daji ya zo ya ɗauki akuya guda. Yake cewa da na zo na same ta tana wannan yanayin, sai abin da yake kama ɗan adam sai ya kama ni, wato bi ma'ana fishi. Yake cewa na kai mata hannu, amma daga baya kuma sai na tausaya mata. Don haka na ce to yanzu sai dai in je wurin manzan Allah, shi zai yanke wannan hukunci. Ya je wurin manzan Allah yake cewa ga abin da ya faru tsakanina da baiwata, amma kuma na mare ta, daga baya kuma tausayinta ya kama ni. Yanzu me ya kamata in yi da ita? Manzan Allah ya ce a kirawo ta. Aka kirawo ta. Manzan Allah yake cewa ma'a abin nan, man ana, wane ne ni? Ta ce Rasulullah, kai manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya tambaye ta aina Allah, ina Allah? Sai ta ce fi sama, Allah yana sama. Sai manzan Allah ya ce a'tiqha fa innaha mu'mina, yanta ta abin nan mumina ce. Dan haka manzan Allah ya mata interview Waye shi, ina Allah yake? Ta ce yana sama, kuma manzon Allah ya awarding mata marks, wadda a ƙarshe manzon Allah ya sa aka ‘yanta ta. Kenan duka wannan da hadisan manzon Allah da wa'innan ayoyi suna nuna cewa Allah yana sama. Amma kasancewan Allah yana sama, Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani abu cikin halittunsa wanda yake supporting ɗin Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da buƙata zuwa ga wani abu daga cikin halittunsa. Allah Tabaraka wa ta'ala shine qayyumus samawati wal ard, shine wanda yake as-samad, wanda kowa yana da buƙata zuwa gare shi cikin halittunsa, amma shi kuma ba shi da bukatan kowa.
In all abundant blessing given to us people, when human being and jinn may turn a deaf ear to Allah's word by going astray, Allah's punishment may come in terms of storm, earthquakes, so on and so forth. With reference from a hadith, there's a person that is wealthy that has a slave, a woman that is working for him, by taking his ram animals out there for them to go and feed. On getting to the bush, a lion attacked and killed one. When the slave came back and started telling him that this is what happened, the man was angry and he slapped her. But later on, the man started pitying her. Why did I even slap her? Then the man got to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and said, Ya Rasulullah, this is what I did. After she narrated what happened, I slapped her. But now I'm pitying her. Then Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, go and call her. When she came, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked her, who am I? She said, you are Rasulullah. Then Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked her, where is Allah? She said, Allah is up there in his right. Allah is there up in his arsh. For knowing that Allah is up there in his arsh, many verses in the Holy Quran, many ulama said Allah is up there in his arsh. For you to know that up there Allah is watching. For her to answer like this, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam instructed that person that, look, she's no longer your slave. Make her to go free as a free person.
A gaba Allah Tabaraka wa ta'ala koko kamar yadda muka ji a ayan farko da yau muka tashi a kai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna yana da iko ya ainihin rubta ƙasa, ya kisfe ƙasa, hakanan yana da iko ya turo da guguwa. To haka kuma dukkan wa'innan da suka zo a ayoyi guda biyu mabambanta na wannan sura, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dunkule hakan a cikin suratul Isra. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaikum hasiba thumma la tajidu lakum wakila. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ko dai kun aminta Allah Tabaraka wa ta'ala ya kisfe ƙasa da ku, ya rubta ƙasa da ku ɓangaren abin da yake kan tudu, sa'annan kuma ya turo muku guguwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan hakan ya faru ku sani to la tajidu lakum wakila, ba za ku taɓa samun wani wakili wanda zai ainihin taimaka ya yaye muku wannan azaba ba. Kenan idan Allah ya sauko da azaba ba wanda ya isa ya yaye sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a gaba sai yake cewa walaqad kadzdzaba alladhina min qablikum min qablihim. Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka da suke ƙaryata wannan abin da aka turo ka da shi, to ai ba su ba ne farau, wasu da suka gabace su sun ƙaryata, amma ka tambaya fa kaifa kana nakir, yaya ukuban Allah ya kasance wurin inkarin musu abin da suke ƙaryatawa. Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko da ainihin wato ukuba kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa haka. To haka akwai wa'inda suka ƙaryata, Allah ya hallakar da wasu ta hanyar rubtar da ƙasa tare da su su koma ƙarƙashin ƙasa, wasu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo musu da ainihin wato guguwa. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin suratul Ankabut, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa kullun akhadna bi dhanbi. Bayan magana akan wa'inda suka karyata, Allah yake cewa dukkaninsu gaba ɗaya kowa Allah ya kama shi da irin laifinsa. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa fa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga ciki akwai wanda muka tura masa guguwa. Suwaye aka tura ma guguwa? Ibn Kathir ƙarƙashin tafsirin wannan aya yake cewa ana nufin Adawa, mutanen Annabi Hudu alaihi salam, su ne wanda Allah ya halakar da ainihin guguwa.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da adawa ne da iska wadda yake mai tsananin kaɗawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su.
Still on that Allah's mercy, Allah said, when you people go astray toward my instructions, my punishment, when it comes, nobody will favor you. Nowhere you people will see help in terms of turning you people upside down. And many like this have happened. Storm, earthquake, and the rest. Even people of Mecca, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam telling Prophet, never you mind about how they do. Many before them have done this, and many punishments have come to them. If they decide not to obey you, when my punishment comes, in terms of storm, earthquake, and other punishments, nobody will help them unless me, Allah subhanahu wa ta'ala. It refers to people of Ankabut. They too, they go astray to what Allah instructed. Allah punished them with storms. Based on their deeds, based on their offenses, Allah is punishing them.
Na'am, kenan wa'innan kamar yadda Allah ya faɗa cewa aw yursila alaikum hasiba, an yursila alaikum hasiba, mun ji adawa Allah ya halakar da su da guguwa. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, akwai wadda kuma wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da me? Da tsawa, su ne samudawa, mutanen Annabi Salih. Su ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa ya halakar da su ne da me? Bi taghiya. Wa amma thamud fa uhliku bi taghiya. Samudawa an halakar da su da ainihin wato tsawa. Hakanan wa minhum man khasafna bihi al-ardh. A cikin su wa'inda suka saɓi Allah a da, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa akwai wa'inda muka rubta ƙasa da su, shine wa? Qarun, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba arziki, ya fito yake takama, yake nuna cewa wayansa ne da dabaransa ne ya mallaka ma kansa wannan arzikin. Ya zo yana takama a ban ƙasa, Allah ya shimfiɗa mai ni'ima a ban ƙasa, ya fito yana alfahari, yana nuna jiji da kai. Da Allah ya tashi halakar da shi, sai Allah ya amfani da wannan ƙasan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ƙasa ta kama shi, ya zama cewa ƙasa ta kama shi kuma ta ainihin wato rubta da shi. Don haka kenan wannan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗi haka, akwai waɗanda suka gabace mu, samudawa mutanen Annabi Salihu, Allah ya halakar da su da tsawa. Sa'annan kuma Qarun, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da shi da me? Ta hanyar ainihin wato girgizan ƙasa.
Example of those people that Allah punished, like people of Prophet Saleh, Allah punished them with thunderstorms when they go astray. People like Qarun, Allah blessed him with a lot of wealth. He came out showing himself as if it is his power and knowledge that gives him that. Allah said, no, it's from me. I bless whomever I want at my appointed time. Allah punished them too.
A ƙarshen ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minhum man aghraqna, har ila yau daga cikin wa'inda aka azabtar da suka kauce matafarkin gaskiya akwai Fir'auna. Wa minhum man aghraqna, akwai wanda muka dilmiyar da shi a cikin ruwa, shine Fir'auna. Lokacin da ya yunkuri ya bi Annabi Musa da mutanensa, bayan Annabi Musa da mutanensa sun shiga sun fita daga ruwan, shi kuma ya zo tsakiya shi da rundunansa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ruwa ya haɗe su gaba ɗaya. Amma a ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma zalamahumullah, Allah Tabaraka wa ta'ala bai zalunce su ba ta yadda ya mu'amalance su da azaba gwargwadon abin da suka aikata, walakin sai dai kanu anfusahum yuzlimun, kawunan su suka zalunta. Domin Allah ya turo musu manzo sun ƙaryata sun kibi, to a ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya azabtar da su da adalcinsa.
Another example of Prophet Musa with Fir'aun. Upon all the messages that Musa is revealing from Allah to Musa, Musa is revealing to Fir'aun. Fir'aun turned a deaf ear to that. Lastly, he's even chasing them out of where they are, up to the big sea, where Musa and his people, Allah in his abundant mercy, allowed them to pass, while Fir'aun and his people were sink to their death. This is Allah's punishment. Allah did not punish them because he had them. Allah punished them based on their deeds. This is what they deserve. Allah will only punish you based on what you did. My punishment may differ from your own. Your own may differ from my own.
Because our deeds are two different things. May Allah guide us.
Allah Tabaraka wa ta'ala a gaba yake cewa awalam yarau ila tayr.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala bai gushe ba yana sake tunatar da mu ƙuduransa da ikonsa bayan ya yi mana magana akan ni'ima. Lallai mu sani, mu hankalta tare da ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana, to kuma idan muka saba masa, muka kauce a tafarkin da manzo ya dora mu akai, to Allah mai iko ne, idan ya ga dama yana iya kuma biyowa da azaba. Allah ya kare. Allah ya shirya, ya shiryar da mu, ya dora mu akan tafarki madaidaici. Allah yake sake bayani akan ikonsa da kuduransa, abin da zai nuna maka cewa Allah yana da iko ya aikata abin da ya ga dama. Yake cewa awalam yarau ila tayri, wai shin su wa'innan mutane da suke karyata abin da aka turo manzo da shi, shin busu dubi tsuntsu ba ne? Fawqahum, a saman su, safatin, yana ainihin buɗe fuka-fukansa, wa yaqbidna, kuma wani lokaci tsuntsayen nan su kame fuka-fukansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa shin mutane ba kwa ganin haka? Ma yumsikuhunna illa Rahman, ba komai ke riƙe su a saman nan ba sai Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama. Ka duba tsuntsu yadda yake, dabba ne mara hankali, mara tunani, amma zai tashi ya sake fuka-fukansa, wani lokaci ya kame kuma bai faɗo ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya riƙe shi a sama. Kai yanzu da aka baka hankali, aka baka tunani, inda a ce za ka yi irin wannan ba za ka iya ba tare da hankalinka. Don haka kenan Allah Tabaraka wa ta'ala shine alladhi khalaqa fahada, shine wanda ya halitta sa'annan kuma ya shiryar da komai zuwa ga abin da zai zamo maslaha na gyara rayuwarsa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake iko ya riƙe tsuntsu a sama ta buɗe fuka-fukanta, abin nan tsuntsaye su buɗe fuka-fukansu, wani lokaci su kame, wallahi ba wanda yake riƙe su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahu bi kulli shay'in basir. Allah Tabaraka wa ta'ala ga dukkan komai mai gani ne. Allah yana ganin komai, komai in ya gudana ko kuma kowa in ya gudanar da al'amuransa a yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, to da ikon Allah, Allah zai mai sakamako na faranta rai. Hakanan wanda ya kauce ya gudanar da rayuwansa a yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, to Allah fa yana ganin sa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin ba mu gudanar da rayuwarmu yadda yake so.
Allah said, let me show you another clear example. Example of birds flying up there. Some may open their feathers, they still move. While in motion, they close their feather, they will not fall down. They will still be moving. Allah said, isn't that enough example for you people to see my mercy, my power, in such an abundance? Critically, as mankind, think of it. Can you try that? You can't. Allah said, I hold them there based on my power and my mercy. Clear example for us people, we are created from nothing into something, and we are going back to nothing. Isn't that enough reason for us people to believe? Allah said, if you people, the abundance blessings I gave you, you turn a deaf ear to it by going astray. He said, when my punishment will come, no help will come from anywhere. Only from me, Allah subhanahu wa ta'ala. If you think that you are doing good, you are not doing it for Allah, you are doing it for yourself. You are just doing it for you to have what? Allah's rahmah. Those of you doing the good, Allah is watching. Those of you doing the bad, Allah is watching. But mind you, all your deed will be count against you.
Irin wannan aya ta zo cikin Suratul Nahl, wanda Allah ya ba da misali da tsuntsu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi sama ma yumsikuhunna illa Allah inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Wa'annan misalan da ake bayarwa, wanda zai hankalta ya gane girman Allah a cikin misalan nan, ba wanda zai samu wannan sai mai imani. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa awalam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi sama, wai shin busu ga tsuntsaye wadda suke korarru a cikin sararin samaniya ba? Ma yumsikuhunna illa Allah, wallahi ba wani wanda yake riƙe su sai Allah Tabaraka wa ta'ala.
Inna fi dhalika, lallai cikin ganin haka, la'ayat, akwai alamomi da za su nuna maka ikon Allah da ƙuduran Allah, amma ba kowa zai gane wannan ba. Allah yake cewa innan ayoyi ne liqaumi yu'minun, ga waɗanda suke masu imani. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka azurta mu da imani, ka ba mu ikon hankaltan misalai da kake bugawa, ka ba mu ikon yin aiki da su.
With the example given in Surah Al-Nahl, when Allah said you can see not only a single bird, many of them are flying up. He said there's an ayah in that. There's a knowledge in that for you people to learn. The oneness and the power and abundance blessings of Allah. He said if people, Allah said the only people that can accept that and that can see that is those people that have Iman.
Gaba Allah yake cewa mana.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya biyo da ayoyi waɗanda za su yi nuni akan ƙuduransa, har yanzu dai Allah bai gushe ba yana gargaɗi ga waɗanda suka kauce matafarki na imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman. Wai shin wane ne wannan wanda ya isa ya zamo mai taimakon ku, mai ba ku kariya min dunir Rahman, kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama? Waye isa ya ba ku kariya a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufin ya kama wa'inda suka saɓe shi da azaba? Waye isa ya ba su kariya? Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inil kafiruna illa fi gurur. Wallahi kafirai ba su kasance a wani yanayi ba face cikin rudi irin na shaitan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare.
Allah says, with the abundant blessing I have given. And when it comes to terms of those people that have gone astray, those people that decide not to believe, He said, who do they think can protect them when Allah subhanahu wa ta'ala will catch them, when they are coming for Allah's punishment? Allah said, for those people that have gone astray, for those people that decide not to believe, He said, there's a special punishment for them. They are in a serious confusion.
Allah ya sake cewa amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa. Waye wannan wanda ya isa ya azurta ku idan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya riƙe nashi arzikin wanda kuke cin gajiya? Waye isa ya azurta ku? Wallahi babu. Wannan shine ansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, ballaju fi utuwin wa nufur. Su dai kafirai kawai sun yi ainihin zurfi ne, sun doge fi utuwin, cikin tsaurin kai, wa nufur, da ainihin wato ɗagawa. Wannan shine halin kafirai kawai. Amma wa'innan misalai da aka bayar ya isa ya zama cewa sun hankalta. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka ji a suratul Nahl, ya cewa mai hankaltan wannan sai mai imani. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya kame arzikinsa wadda muke ci, arziki irin na numfashi da muke shaka ba a biya, arziki na abinci ba ma ainihin wato ba ma biyan ni'iman abinci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar mana, arzikin ruwa, arzikin gani, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kame, to waye isa ya azurta mu da wani arziki na daban? Wannan babu, shine ansa.
Allah is asking. He said, in the abundant blessing I have given you people, in terms of seeing, hearing, smelling, rain, food, all my abundant blessing, if I said I will not give and I hold it back, who else can help you? Is there any? Isn't that enough is reason for you people to believe? Allah is referring you to unbelievers. He said, but the reason why they cannot believe, they have gone deep, they have gone astray. Arrogance is too much in them. That's why they cannot understand.
Wa'innan ayoyi Dangane da abin da Allah yake tunatar da mu game da ni'imominsa, ni'imomin Allah a fili suke, wadda mai hankali zai iya ganewa. Misalai da a wannan lokaci ake bayarwa wadda zai nuna maka ni'ima wadda babu ni'iman da tafi wannan kan abin da ya shafi arziki. Ka kwatanta arzikin numfashi ɗin nan da muke shaƙa. Muna da wayoyinmu na hannu, gashi nan, kana so ka gaisa da iyalanka ko ka sadar da zumunci, amma ba ka da hali, sai ka sanya kati, sai ka recharging. To a ce kaddara Allah Tabaraka wa ta'ala wannan ni'ima na iska da ake shaƙa sai zama cewa yanzu an datse, sai ka saya kafin ka shaƙa. Yaya za a yi? Yaya za a yi mu shaƙa? Idan wani ya iya shaƙa, wani bai zai iya ba. Sa'an nan ka kwatanta dukkanin wani abu wanda yake mai amfani ƙwarai, to kuma ya tsadansa yake zamowa. Amfanin iska ga ainihin jiki. Don haka idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kame, ba wanda ya isa ya ba mu. Ni'imomin Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In ka ce zaka ƙirga ni'imomin Allah, to ba za ka iya ƙididdige su ba. Ba za ka iya ƙididdigewa ba, sai dai ka ƙirga abin da ka ƙirga, amma ka ƙididdige su ka ƙare, wannan ba za ka iya ba. Maluma suna ba da misali, suka ce ka duba, ka ɗauki loma guda ɗaya da kake kaiwa baki a matsayin abinci, ka duba ka yi nazari a kai, za ka gane ni'iman Allah yana da yawa. Loma ɗaya tak, hatsi ne masu tarin yawa. Kowane hatsi guda ɗaya, misali dawa ko gero ko masara, za a ɗauki wannan hatsin a sanya shi a cikin ƙasa. Kafin nan wani ne zai karce wurin, zai nome wurin da za a sa. Sa'an nan wani ya yi shuka. Ƙaddara duk mutum ɗaya ne ya yi. Idan aka sa wannan hatsin a cikin ƙarƙashin ƙasa, to kuma akwai nutrients ɗin da yake amfani da su, abincin da shi yake amfani da shi kafin ya zo ya tsage ya fito da kai. Sa'an nan zai ci gaba da cin wannan gajiya. Ga haske na rana da yake amfani da shi, duka yana amfani da shi, duka ni'ima ce ta Allah. Sa'an nan wannan hatsin ya tashi ya girma, ga ruwan da zai sha, duka daga Allah ne. Sa'an nan a samu wasu su zo su yi hidima, a zo a cire amfanin gonan a girbe shi. Sa'an nan a ɗauka a kai ma wani mai inji ya surfe ko ya niƙe. Sa'an nan a ɗauko a dawo da shi gida. Duka wasu ne suke wannan aikin. Mata da take cikin gida, ba kai ka bata kuzari da ƙarfi da dama da lafiyan da za ta zauna ta tuƙa shi ba. Ka ƙirga mutum nawa suka yi hidima. Ka duba hasken rana, amfani da suke ƙarƙashin ƙasa, duka ruwan sama, inji, wani ne ya ƙera injin shi ma, kuma Allah ne ya yi shi ba kai ba. Sa'an nan aka surfe, Allah ya dawo da shi, wata ce ta tuƙa. Sa'an nan kuma Allah ya baka lafiyan da ka iya sa hannunka a cikin kwano ka iya ɗauka har ka kai baki. A daidai wannan lokacin da kake iya ɗauka a kwano ka kai baki, wani can yana asibiti, shi ba shi da wannan. Ƙila wani sai an sa cokali mai ɗan dama-dama, wani za a sanya mai roba ta hanci, wani kuma duka wannan ma bai zai yiwu ba, sai dai a mai wani allura dai wanda zai ɗan ba shi kuzari. Wannan ni'ima ce, ni'imar loman tuwo guda ɗaya tak. Wannan ni'ima ce, idan Allah ya kame wannan, waye isa ya baka? Babu.
Allah said, "My ni'mah, my blessings are in abundance." Is that only people that have iman, people that can reason, that can see that. For example, mere handset we have, irrespective of your network, MTN, Airtel, Zain, whatsoever, call it by with no matter what name you feel like calling, without recharge card, you cannot make a call. Clear example to that, mere breathing we are taking. If they said that you are going to purchase it, how will you feel? Many are lying down in the hospital with oxygen. Many cannot eat there. It's through pipe. Some have been given injections that can sustain them. Another example with what we eat. You said you prefer amala. This one I prefer a tuwo. This one I prefer this. Look at the stages it takes for those things to be what they are. Somebody will go and farm. Somebody will clear the farm. Somebody will come and feed them. Rainfall will fall. Sun will come out.
For those that study biology, they said photosynthesis. Photo means the light. Synthesis means to manufacture. Where are those things coming from? The photo is from Allah. To manifest is from Allah. Which of his blessings can you people deny? It's in abundance. Come back home, you have gotten the food. It's another blessing from him. You brought it home. Give it to your wife. Are you the one giving her the strength to cook? Are you the one that gives her the knowledge to mix it, to give you a test? All these are ayah enough for you people to see that Allah's abundance, blessings, mercy and power is beyond your imagination. Come to think of it, if you sit down, which among his blessings will you start taking? A woman will give birth to a child. Anal stage, phallic stage, all sorts of stages. 9 months, 10 days. Who can imagine that? Do you know what is happening? No. It's only him, Allah subhanahu wa ta'ala, that knows that. So which of his blessings can we people deny?
Na don haka, bisa ga wannan tunatarwa na ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana, wanda kuma ya ce in ya kame ba mai azurta mu, da ni da kai na san mun yadda da wannan. To kada kuma halinmu ya zamo kaman halin kafirai da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ballaju fi utuwin, sun doge sun ci gaba da kutsawa cikin taurin kai, wa nufur, da juya ma gaskiya baya. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo misali a halin mumini da kuma halin wanda yake kafiri. Na afaman yamshi mukibban.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo misali zai buga tsakanin masu imani da kuma waɗanda suke kafirai. Allah yake cewa afa mai yamshi mukibban ala wajhihi, yanzu shin wanda yake tafiya a kife akan fuskansa, baya ganin damansa ko hagunsa, kansa yana ƙasa, a haka yake tafiya, ahda, wai wadda wannan ya zamo shine halinsa, shi ya fi shiriya, amman yamshi sawiyan, ko wanda yake tafiya a tsaye da kafafunsa kamar yadda tafiyar ɗan adam yake, ala siratin mustaqim, akan tafarki wanda yake madaidaici miƙaƙƙe. Wai cikin halin mutanen nan guda biyu wa ya fi shiriya, da wanda yake tafiya a kife da wanda kuma yake tafiya a tsaye, wa ya fi?
Allah is still asking. He said among the two, one that is going blindfolded with his face facing down, and somebody that is going on the right path with open eye, straightforward, freely. Which one can you choose among the two? Can you compare them?
Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar ne ya ba da misalin muminai masu tuna ni'imomin Allah da ikon Allah da kuduransa, da kuma wa'inda ba sa tuna wannan. Misalin mumini wanda ya imani yake tuna ni'imomin Allah da kuduran Allah shine misalin mutumin da yake tafiya akan kafafunsa bisa ga ainihin wato dalili ainihin wato daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma misalin kafiri shine misalin mutumin da yake kife ainihin wato yake tafiya akan fuskokinsu, akan fuskansa. Wayannan ba sa taɓa daidaita, ba sa taɓa daidaita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam ya sanya mai kafafu yana tafiya a miƙe. Wannan misalin halin su kenan a nan gidan duniya ta fuskan ma'ana, ta fuskan ma'ana. Rayuwan kafiri da yake tafiya ba akan hujjoji daga Allah ba, misalinsa tamkar mutumin da yake tafiya ne a kife. Amma wanda yake tafiya akan imani Akan shiriya daga Allah, misalin wanda yake tafiya kenan a ainihin tsaye. Hakanan kuma ranar tashin alkiyama, ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala wannan misali na ma'ana zai zamo misali na ainihin wato zahiri a sarari. Wa'inda suka kafirce haka za su dinga tafiya akan ainihin fuskokinsu, haka za su gitta kan siraɗi. Amma muminai su kuma za su tafi akan kafafunsu bisa ga ainihin wato jagoranci na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a ainihin wato a cikin hadisi wadda Anas ɗan Malik yake cewa lokacin da manzon Allah ya karanta wannan aya, sai aka samu wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kaifa yuhsharu an-nasu ala wujuhihim, ta yaya za a tashi mutane akan fuskokinsu ranar tashin alkiyama? Ya tambaye manzon Allah, mai tambaya tambaye manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ansa da cewa yake cewa alaysa alladhi amshahum ala arjulihim, ashe wanda ya tafiyar da su a nan gidan duniya akan kafafunsu, ashe bai zamo qadiran mai iko ala an yumshihim ala wujuhihim, bai zamo yana da iko kuma in ya ga dama ya mayar da su suna tafiya akan fuskokinsu ba? Ansa shine bala, haka ne. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon tafiya akan kafafunmu, wanda ya saba mai Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iko ranar tashin alkiyama ya sanya shi ya zama cewa ya tashi yana tafiya akan fuskansa.
With the two examples given, for those that are going to be blindfolded and will be walking on their face, and those that are moving freely with their eyes and everything open. The ones that are going with everything open, eye open and everything, are the Muslims, the Ummah, those that have faith. Those that are blindfolded are those that have turned astray. These are the Kafirs. With a reference, Anas bin Malik narrated that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, after the revelation of this ayah, somebody asked Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, how can somebody walk on his face, blindfolded? Then Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, he that created them with hands, leg, and everything that they will walk on their own in this life, can it be difficult for him to make them move on their faces in Yawm al-Qiyamah? Example, what you created with your hand, will it be difficult for you to turn it the other way around? Allah said, no. It is very much easy for me to do that. That's why in the last day of judgment, those who have accepted, may Allah make us among them, will be moving freely on Sirat to the Al-Jannah. And those that have gone astray will be blindfolded. That's why they will not know where they're heading to. May Allah protect us.
Don haka kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari yadda rayuwa yake a nan gidan duniya, mumini ya tafi akan shiriya na Allah, kafiri ya kafirce ma shiriyan Allah, to haka kuma a kiyama al'amarin zai zamo. Za a kasa gida biyu, wasu su tafi zuwa ga ni'ima, wasu kuma su tafi zuwa ga azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Tun akan ainihin wato siradi, kamar yadda muka sani akwai madakatai da yawa wadda kowane wuri ka tafi akwai mala'iku za a tsayar da kai su yi maka tambaya, in ka ƙara gaba akwai tambaya. Duka a wannan yanayi ɗin da irin wa'innan madakatu da ake da su, a ce mutum ya tashi yana tafiya akan fuskokinsa, ya tashi makaho, wannan al'amari ya yi muni, ba makawa kasancewa taɓewa ya kama mutum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare. Me zai ba mutum dama ya samu kukuta da irin wannan? Shine ji da biyayya ma ainihin wato littafin Allah. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, wa'inda aka Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo da annabawa suka ji suka yi riko da abin da annabawa suka zo da shi, da ikon Allah wa'innan su ne za su samu tsira. Amma wa'inda suka juya baya ma'ambaton Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa za a tashe su makafi ranar tashin alkiyama. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗin dalilin da zai sa a kai ga wasu su ainihin fada a irin wannan mummunan yanayi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ainihin wato dukkan wanda ya kauce ma ambaton Allah, ma littafin Allah, to fa inna lahu ma'ishatan danka, wannan yana da wata irin rayuwa wacce take mai kunci. Sa'annan Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranan tashin alkiyama za a tashe shi yana makaho. Zai dinga cewa rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji ya aka yi ka tada ni makaho, wa qad kuntu basira, bayan na kasance mai gani a rayuwar duniya. Allah sai ce kadhalika, kamar yadda aka yi maka ɗin nan haka nan ka kasance a rayuwar duniya. A tatka ayatuna, ayoyinmu sun zo maka, fanasitaha, ka mantar da su, ka sanya su a gefe, to kai ma wa kadhalika al-yawma tunsa, haka nan kai ma za a manta da kai a cikin irin wannan yanayi ranar tashin alkiyama.
The way the life is here, that is how the life will be here after. For those of you who accept, for those of you who hear from the messenger sent to you by Allah subhanahu wa ta'ala, for those of you that adhere to Allah's instructions through His prophets, Allah said in the last day of judgment, you people will come up, moving freely on Sirati, and Sirati is in the form of points to points. You move from this point, angels will check you. From this point, you move to another point, angels will check you. But for those people that have gone astray, Allah said they will wake up blind. They will not be seeing. Then they will ask question, Allah, while I was in dunya, I'm not blind, I can see. Why am I waking up here being blind? Allah will answer them by saying that that's how your people behave when you're in dunya. Message is sent to you through books and prophets, but you turn a deaf ear. A lot of ni'mas I put on people, to you people to see. You turn a deaf ear to that. You decide not to reason. That's how you people will be blindfolded, blind in this life here. But for those who believe with Allah and His prophets, their own will be very much easy. They will come to this point in Sirati, Allah will ask them questions, they will move from this point to this point up to their Al-Jannah. May Allah make us among those people that will enjoy Al-Jannah al-Firdaus.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Allah yake cewa qul, ka gaya musu wanda yake da iko akan wannan, huwa alladhi ansha'akum, shine wanda ya tayar da ku a karan farko, wa ja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku ji, wal absara, da ainihin gannai, yake cewa wal af'ida, da hankali ko da tunani. Amma duk da wannan ni'ima Allah yake cewa qalilan ma tashkurun, kaɗan ne daga ciki suke gode ma Allah. Godiyan mutane akan wannan ni'ima kaɗan ne galibin mutane, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar.
Allah said, tell them, I give you people sense, ear to listen, eyes to see. Isn't that enough blessings from Allah? But among you people, those that who can appreciate this, who can see this, is only those that have Iman. They were the one to appreciate Allah for this abundant blessing. You can see, you can smell, you can hear. But for those who don't turn the deaf ear, cannot reason that.
Allah ya sake cewa har yanzu ne in ba ku gane wanda yake da wannan ikon ba, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, qul huwa alladhi zara'akum. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya kage ku, ya ainihin watsa ku a ban ƙasa, fil ardi, a ban ƙasa, sa'annan wa ilaihi tuhsharun, kuma gare shi za ku tattara gaba ɗaya ku koma.
Allah tell Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tell them, I created you people in abundance, into many ethics, tribes and religions. And mind you, as I created you this way, all of you are returning back to me with your deeds.
Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Ana sanar da su wannan suna ji, amma kuma suna ƙara ɗagawa, suna wuce gona da iri, suna cewa Wa yaquluna, suna cewa, mata hadha alwa'du, yaushe wannan abin da ake mana alkawari cewa Allah zai haɗa mu a wani rana a yi mana hisabi sa'an nan a yi sakamako, yaushe wannan zai faru? In kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Qul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, innamal ilmu inda Allah, ilimin sanin haka lokacin da za a tashi kiyama, inda Allah, yana ga Allah ne shi kadai. Wa innama ana nadhirun mubin, ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi ne a gare ku, gargaɗi wanda yake mabayyani.
Allah tell Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tell them. As at then they were telling Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you are always telling us that a day is coming, a day of judgment, all of us will gather together. When is this day coming? Is what you are telling us true? Allah subhanahu wa ta'ala still tell his prophet, tell them. That very day is left for me to know. I am the owner of that day. When that day will come, they will know. But tell them, what I'm sending you to tell them is just a warning. They should change from their astray way to the right path.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake cewa, qul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin, ka gaya musu cewa ilimin sanin yaushe za a tashi kiyama wannan yana wurin Allah, ni dai mai gargaɗi ne mabayyani a gare ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san yaushe za a tashi alkiyama ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san yaushe za a tashi alkiyama haƙiƙani. Amma dai manzon Allah ya faɗa mana alamomi ga abu kaza in ya faru, abu kaza in ya faru, abu kaza in ya faru, to ku jira tashin alkiyama. Kamar yadda ya zo a hadisi wadda ainihin wato Sayyidina Umar ya rawaito, hadisin mala'ika Jibril ya zo yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi game da musulunci, manzon Allah ya bashi ansa. Game da imani, manzon Allah ya bashi ansa. Sai ya tambayi manzon, ya kuma tambayi manzon Allah game da kyautata aiki na ibada, manzon Allah ya bashi ansa. Sai ya sake cewa, akhbirni ani sa'a, ka bani labari yaushe za a tashi kiyama. Sai manzon Allah ya ce, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya ba shi da fifikon ilimi akan mai tambaya. Wato bi ma'ana duk sun daidaita a rashin sanin yaushe za a tashi alkiyama. Amma mala'ika Jibril sai ya tambayi manzon Allah, fa akhbirni an amaratiha, ba ni labari game da alamomin tashin alkiyama. Manzon Allah ya dinga zayyana masa. Don haka wa'innan alamomi da yawa daga cikin alamomin tashin alkiyama, da ni da kai mun ga wasu da yawa daga ciki, mun gani. Kenan wannan yana nuna mana cewa fa alkiyaman nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gargaɗi a kai tana tafe, kuma da ikon Allah ta kusa. Allah ka ba mu ikon gyara aikinmu. Amma akwai wa'inda ba za su hankalta ba, su ne wadda Allah yake ba da labari a kansu gaba, yake cewa falamma ra'awhu zulfatan, lokacin da suka ga abin da ake musu alkawari ɗin nan zulfatan, ga sunan gashi kusa da su. To a wannan lokacin kuma si'at wujuhul ladina kafaru, fuskokin wa'inda suka kafirta sai ya koma yayi baki kirin. Wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un, sai a ce musu wannan shine abin da kuka kasance kuke ainihin wato rayawa.
They will be asking Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, this day you are telling us about, day of Qiyamah, when will that this day come? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam will tell them, for me is to preach. But that very day is left for Allah subhanahu wa ta'ala to know. The knowledge of the day of Qiyamah is left for Allah subhanahu wa ta'ala. Umar radiallahu anhu narrate that Angel Jibril came and met Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He said, tell me about knowledge. He told him about knowledge. Tell me about Iman. He told him about Iman. Tell him about faith. He told him about faith. He asked Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam about day of Qiyamah. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, no, I don't know about that. It's only Allah subhanahu wa ta'ala. But there are signs to that. Among me, you, all seated here, we have seen many of these signs. And the signs are there physically, you can see them. And with us people seeing this sign, it's a lesson to us people to know that this day of Qiyamah is nearby. Now it's left for us people to walk towards the right path. May Allah protect us.
Insha Allah ta'ala nan ya kamata mu dakata zuwa lokaci na gaba. Lallai hikima wurin sauraron wannan karatu da tunatarwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana na ni'ima da Allah ya tunatar da mu, mu yi ƙoƙari mu sanya wannan ni'iman yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so.
Sannan mu fahimci cewa Allah Tabaraka wa ta'ala idan muka ki sanya ni'iman da ya mana wurin da ya dace, yana da iko ya canza wannan ni'iman zuwa daga azaba, Allah ya kare. Sa'annan kuma kiyama ta kusa, za a yi ma kowa sakamako akan abin da ya aikata. Abin da muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana kurakuran mu.
In this junction, we are coming to the end of today's wazi. And with that, let's go and put the lessons we learned from today of Allah's abundance ni'mah, put this in practice, put them where they're supposed to be by thanking Allah for each and every blessing given to us people. And let's go and prepare ourselves by seeing the signs of Qiyamah, that this Qiyamah is nearby. May Allah guide us and protect us to the right path.
Na inda tambaya ko ƙarin bayani kan abin da ya gabata, insha Allah ƙofa abu ɗaya ke.
If there's any question or any place that is been discussed and you are not clear, the door is open for you to ask questions, please. Akwai mai tambaya?
Wa alaikum salam.
Ina tambaya akan neman aure. Mutum ne yana neman aure, har neman aure ya yi tsayi. Kuma Allah ya sa ba a bashi wanda yake nema ba. Ya tsayi, ya tsayi. Kafin a bashi sai aka samu, bayan an bashi za a ɗaura aure, sai aka samu yarinyar da yake nema tana da abin da tana da ciki. Ya akwai aure tsakani ko babu?
Assalamu alaikum. Our brother is asking a question in terms of marriage. Let me use the words some people are using. They call it dating, of which is never there in Islam. Prolonging who you want to marry, you are giving more chance to Shaitan to come into it. This very brother that want to marry the very girl or lady put a long time for that very marriage. So some days to the marriage, it was discovered that the lady is pregnant. So what are the steps to take?
Wannan aure ɓatacce ne. A fiƙiwa abin da ake kiran shi fasid, domin an yi auren akan juna, don haka ɓatacce ne. Don haka ba a ma jira a ce sai ya sake ta, auren bai kullu ba. Na'am. Wallahu ta'ala.
Assalamu alaikum.
Bayan an yi auren ka ce aka gane?
Kafin a yi auren.
Kafin a yi auren aka gane? Ok, kafin a yi auren aka gane. To wannan shikenan, dole a bari sai ta haifi abin da, na'am? Allah ya kawo sauƙi ƙwarai. Sai an bari ta haifi abin da ke ciki. Wannan kuma bincike ne zai tabbatar waye ina ta samo wannan cikin.
Eh, da tabbacin shi mai nema shi ne.
Shi mai neman shi ya yi wannan cikin. To idan shi ya wannan cikin, abun a fatawa ne guda biyu, amma abin da ya fi abin nan ya fi karkatuwa mutane, abin nan malamai suka fi karkatuwa saboda dalilai da yake kai, wannan abin da suka yi barna ce, kuma Allah bai yarda da shi ba, laifin haka yana nan a kansu. Na'am, wasu suka ce suna ganin cewa to tunda ya gaggauto abin da aka haramta masa, to akwai wata ƙa'ida ta malamai yake cewa, suke cewa man ajjala shay'a qabla awanihi hurima bi hurmanihi. Wanda ya gaggauto da abin da lokacinsa bai yi ba, to kuma sai a mai hukunci da haramta wannan abin. Wannan ka'ida ce, dalilai masu yawa a cikin Qur'ani sun tabbatar da hadisan manzon Allah. Da haka wasu maluma suka tafi akan wannan, suka ce to yanzu shikenan babu aure tsakanin shi da wannan yarinya. Amma wasu daga cikin maluma suna ganin cewa wannan abin da ya aikata laifinsa yana nan, amma da ta haifi abin da yake ainihin wato mahaifanta, junanta, abin nan cikinta, mahaifinta ya tsarkaka ba komai, to suna gani da ikon Allah akwai halacci gaba kuma su zo su sake yin aure, kuma wannan da ikon Allah fatawan yana da inganci ƙwarai da gaske. Dalili bai hana su ba, amma laifin da suka yi yana nan a matsayin laifi, su nema gafara na Allah Tabaraka wa ta'ala akan haka. Tattaunawa akan to idan ɗan Allah ya kaddara rayuwarsa ta yi tsawo ya za a yi? To maluma suka ce sai dai a kira ɗan ɗan wannan matan. Suka ce ba za a ce ɗan shi wannan mutumin ba.
Har ma suna ganin cewa kila inda ce an samu mutuwa, wasu suna ganin cewa ba zai yi gadon mahaifin ba, mahaifin ma ba zai gaje shi ba, saboda yana daga cikin ainihin wato sharuɗa na gado akwai ya zama cewa an samu dangantaka ta hanyar aure. To kuma wannan ba ta haka aka samu ba, don haka wannan zai zamo babu gado a tsakaninsu. Wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani.
The answer to my brother's question, what they did is a serious sin in Islam. For you to have a carnal knowledge of a woman that you did not marry, that it will even lead to pregnancy. Islamically, that very child, even if she has given birth to that child, that child will never receive a name of that very person that is responsible for the pregnancy. He will only be answering his mother's name. Even if it happens, death occur. For example, the father, the man that is responsible died, that very child will never inherit anything because his mother is not lawfully married in injunction with Islam before he is given birth. There are certain ingredients or qualities in Islam that will warrant somebody to be called with his father's name, which is one, lawfully married, Islamically married. The patience in them is not to certain limits of having it to such an extent that he will wait for him to get married to that very lady before he got her pregnant. So with this reason, that very child will not answer his name. Ulamas go in many dimensions in dealing with such situations. Some says he will never even marry that very lady again. Some said no, when her womb is empty after giving birth to that very child. There are certain situations or conditions that will warrant him to marry her. But no, the owner of all knowledge is Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum.
Salaam alaikum.
Wa alaikum salam.
In questions to that, assuming if those people has not embraced Islam before this issue happened.
Yes. To, ga wani tambaya kuma daga gun uwa, ya ce to a wannan matakin lokacin da wannan abin ya faru, shi ya mata ciki, ba su yi aure ba, a lokacin ba su shiga musulunci ba ne, in kuma sun shiga musulunci daga bayan ya abin zai zama?
Dangane da wannan yana da fuska biyu. Fuska na farko, akwai wasu a abin nan zan ce kamar misali ƙabilunmu na Najeriya, akwai wadda zai iya zama tsakanin shi da mace ba a yi aure ba a haƙiƙa, amma kuma su suna ɗaukan wannan idan aka samu wannan tsawon zaman tare, yakan kawo abinci ya bayar, ta je ziyara, ta ziyarci abin nan ɗinsa, danginsa, shi ma ya ziyarci nasa, suna ɗaukan wannan a matsayin zama ne tamkar abin da ake nufi da aure. To idan wannan in ya faru ya zama cewa aka yi irin wannan zama wadda sun ɗauke shi a matsayin aure ba a aibatawa, to da ikon Allah idan suka zo zamo bayan musu abin nan sun zo sun musulunta, idan yana nufin sun musulunta ne daga baya, to za su ci gaba da zama tare a matsayin ma'aurata. A matsayin ma'aurata, tun da wancan bisa ga al'ada nasu wadda na kafirci sun ɗauke shi a matsayin a zauna tamkar yadda ake zaman aure ba matsala. To musulunci idan aka samu waɗanda suka yi zaman aure tare a wajen musulunci, in suka shigo musulunci ba a ce sai an raba su an sake ɗaura auren. Wannan yana nan. Na'am, sai dai hukuncin wannan ɗa shi ma yana nan, shi kuma zai zamo daban. Idan ya karɓi musulunci to yana tare da iyayensa, akwai gado a tsakani. Amma idan babu, bai karɓi musulunci ba shi, ko kuma aka sa'a su ne ba su karɓi musulunci ba shi ya musulunta, nan ma babu gado a tsakani, saboda bambancin addini shi ma ɗaya ne daga cikin sharuɗa na gado. Idan kuma misali an samu wannan ya yi mata ciki lokacin kafin ya musulunta, daga baya ya zo ya musulunta, sa'annan kuma yana son ya aure ta, to wannan kuma insha Allah ta'ala babu laifi, yana iya aurenta, saboda manzan Allah, saboda ƙa'idan al-islamu ya jubbu ma qablahu. Dukkanin wani laifi da mutum ya yi kafin musulunci, to yanzu idan ya shigo musulunci kuma shikenan musuluncinsa ya kankara wancan laifuffukan da ya gaba ɗaya. Yanzu ne doka yake da abin nan doka a kansa, bari na bari na musulunci da kaza, yanzu kuma zai ci gaba da gudanar da rayuwarsa a tsari na musulunci. Wallahu ta'ala a'lam.
Referring to your question, Before they will become Muslim, anything you do before coming into Islam, after you have converted to Islam, all your past deeds are forgiven by Allah subhanahu wa ta'ala. This is one among Allah's fairness and rahmah. But issue of saying because they are before Christians, before they become Muslim, now they are Muslim, they are going to separate them and got married again, no. They will continue with their former marriage. It's accepted in Islam. But the issue of him being a Muslim to perform this act is not accepted. And that very child they are going to give birth to, if that child accepts and follows as his parents do, he said, "I'm also a Muslim," he will answer his father's name. And no matter what the father has as a wealth, that boy is entitled of being inheritance to that.
Yes, I have another question. This takes me to another question. We've been hearing Day of Judgment, Day of Judgment, Day of Judgment. Now, before Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam came into life, there was a religion before,
Yes.
which he came and fought them, and some of them embraced Some of them did not embrace Islam.
Islam.
Now, on the Day of Judgment, because it's two segments. One, let me take this one first. One, on the Day of Judgment, what is going to be the stand or the basis of judging them? Is it Islamically or because of whether they were idol worshippers before? Then, what is the, there is another clause that I read in, I think one of the hadiths, that God says, Allah says, "I am the owner of my religion. Don't fight for my religion." Then those people worshiping at that time, they believe it is a religion. Then what happens to them? That is part A. Then the part B of my question. In this world today, we still have some people who are neither Muslim nor Christian.
Pagans.
And you can't even say pagan. You can say pagan because of the Islam.
Of
Now, and those people are excelling. Example of it is Thailand. I've been there. I saw most of their worshiping house is even gold plated, and they are neither Muslim nor a Christian. What is the day of, well, how is the Almighty Allah going to judge them on the day of resurrection?
Tambayan da bawan Allah ne sake ya ce, a lokacin Annabi da kamun lokacin shi akwai mutanen da suke bauta a gumaka, akwai wanda ba su yarda da musulunci ba, akwai wanda ma musulunci sun da ya ci su da yaki suka yi da suka musulunta. Ya ce kuma kullum muna maganan cewa akwai fa ranar kiyama, akwai ranar kiyama. To shin ranar kiyama ya Ubangiji zai ma irin wayannan mutanen hisabi?
Dukkanin wadda saƙon sama, saƙon Allah ya ishe masa, sa'annan shi ya juya baya, to da ikon Allah bai karɓi musulunci ba, to wannan yana matsayinsa a kafiri. Sa'annan kuma sakamakonsa shine wutan jahannama, Allah ya kare. Ka'ida na Allah Tabaraka wa ta'ala shine wadda kwata-kwata saƙon musulunci bai ishe masa ba, to wannan shine yake da uzuri. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu zamo za mu yi ma wani azaba ba har sai sako ya ishe masa. Dan haka idan sako ya kai ma mutum ya doge akan abin da yake kai, to wannan kuma ba shi da wani uzuri a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya yi mai yankan uzuri. Don haka an san tambayansa shine matukan sun ji kira na musulunci, to da ikon Allah shikenan ba su da wani ainihin wato uzuri a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala dan sun mutu ba musulmi ba, wanda zai sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu rahama. Na'am.
Answer to your question, sir. For those that have received Allah's message through his prophets and books, there's no way they will not judge or they will dodge from Allah's punishment because the message has reached them through Allah's messenger.
And every generation, Allah sent prophets to them. Before Quran came, Injila, Zabura, Torah, all these books are revealed to prophets. And the prophet did not came alone, they came for people. For anybody that is not informed in terms of religion, message has not reached him, Allah will never catch him for that. Allah will only ask you for what you have knowledge upon, for what you know that you did. It's only your deed that Allah will count against you. My deed might be message has not reached me. No prophet has come to me. No book like Quran has come to me. Allah will never count what I did not perform before me. That is one among Allah's rahmah, one among Allah's fairness. But for those of them that read book has reached them, like the people you are talking in which country, they know about Islam entirely. It's just that they decide to go astray. They decide to totally deviate to Allah's road. By all these abundant mercies and rahamas we mention in our greetings.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Please.
Hussein. Bismillah.
Okay, my own is I wanted to make an additional
explanation.
I can make it without you. Ina yin shi ba tare da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة على نبينا الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Regarding your question, Allah subhanahu wa ta'ala said in the Holy Quran, as Mother said, وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. We will never punish any nation unless and until we send them a messenger. Then secondly, God says in the Holy Quran, all mankind, Allah says, Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. We have guided mankind on two paths. He either thank Allah subhanahu wa ta'ala and embrace Islam, or he denounce Islam and become kufr. So all of us in this world today, because Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the last prophet of Allah subhanahu wa ta'ala. So he is the last and the last prophet, and it is certain that the whole world are now aware of the presence and revelation of the Holy Quran. And because Allah said, for the people of Thailand and you said, who are practicing, they are there now, neither Muslim nor Christians. Allah, and they said they are doing religion. Allah said in the Holy Quran, Inna dina inda Allahi Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-Islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. The only acceptable religion in the sight of Allah is Islam. Whoever takes any other religion, either Judaism, either whatever, it is not acceptable. So they know that they are not Muslims, they are not Christians, they are within the Kafir who refuse to follow the religion of Allah subhanahu wa ta'ala. So it's very clear, whether their mosque is completed or whatsoever, they are on their own, and in the hereafter, they will fall in the realms of the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum. That man has said.
Some questions. Bringing it back to what he asked, I have two questions. The issue of IVF. IVF, in the case of couples that cannot bear a child, like through normal intercourse, IVF.
Yes.
What's the stand of IVF in Islam? Then aside from that, the case of inheritance, adopted child, does he have, he or she, does he have rights inheriting the property?
Of Salamu alaikum. Tambayar da ɗan uwanmu yayi, akwai dan larura mutanen da kamar mace da mahaifanta ba zai iya ɗauki ɗa ba, sai dai a ɗauki nata a haɗa da nashi a sa a kwalba har yaron ya zama a famfin yaro har a haifi yaron. Ya ce to shin irin wannan ɗa idan aka haife shi zai yi ya ci gado? Tambaya na farko kenan. Ya ce tambaya na biyu, akwai yara, misalin mutanen da ba su haihu ba, za su je inda akwai yara Wanda ya hawan bari da sauransu, su ce na ɗauki yaron nan a matsayin ɗana. A rubuce. Ya ce to kamar wannan ɗan zai iya ci gado?
Dangane da tambayansa na farko, irin misali a ce watakila ba ta aihuwa ko na larura ya sa cewa ba za ta iya riƙe ciki ba misali, ina fahimci tambayan. Sai a ɗauki ƙwan halitta ɗinta da namijin sai a haɗa, misali a sa a kwalba a wajen mahaifinta, sa'an nan kuma a rene shi ya tashi kuma ya zamo mutum. Yake cewa shin wannan zai yi gado? Wannan yana daga cikin abin da maluma suke tattaunawa akan wani ɓangare na fiqh da ake cewa qadaya fiqhiyya al-mu'asira, ɓangaren abin da ya shafi fiqhu na zamani, irin wanda da can babu wannan ainihin wato ilimi na zamani da ake irin wannan. To yanzu yaya hukuncin hakan yake? Matan da ita ce, mijin ma shi ne, aka ɗauko ƙwan aihuwanta, sa'annan aka ɗauko ruwan namijin, sa'annan kuma aka gina aka haifar da abin nan. Shin zai gaji iyayensa, su ma za su gada? Na'am, ina iya tunawa yana daga cikin wani abin nan ɗin da muka karanta a jami'a na ƙarshe, suke cewa lallai da yawa daga cikin maluma suna ganin cewa a irin wannan yanayin na matan ne namijin ne aka ɗauka aka haɗa, sa'annan da amincewansu, to suna ganin cewa lallai ɗan yana matsayin ɗansu kuma zai yi gado, zai yi gado. Wa'inda suka tattauna galibi kuma aka wasu mafi yawa suka kauce mai yiwuwan haka shine ya zamo cewa a ce namiji mijin ko macen shi ke da matsala guda ɗaya, yanzu sai an ɗauko bako daga waje, misali a ce kwanta ya lalace, yanzu za a ɗauko kwan wata mata ne a haɗa da ruwan mijin sai a yi mata dashensa a mahaifanta, shin yaya? To wannan shine aka tattauna. Wasu sun lura da ɓangarori daban-daban, wasu na ganin a'a dole za a duba ba sanadarin aihuwanta ba ne aka haɗa, don haka wannan zai sa ba zai abun nan ba. Wasu suna gani haka. Akwai wanda za a yi kuma ya zama cewa an ɗiba kwanta ne da kwan wata sai aka yi da shi a mahaifan wata macen na daban ba a kwalba ba kuma a nan. Nan shi ma an tattauna yaya zai zamo. Wasu ka ce eh zai gaji uban, ba zai gaji mahaifiyarsa na asali wadda aka ɗiba kwansa saboda bata riƙe shi a ciki ba wata 9, ga wacce ta riƙe shi, ga wadda zai tashi yake gani a matsayin uwa. Maganganu irin wannan. Wannan insha Allah ta'ala abu ne wanda yana da buƙatan tsananta bincike a kai sosai ƙwarai da gaske. Amma ɓangaren tambayan shi na ƙarshe wanda yake magana akan ɗa da aka yi tabanninsa, wannan musulunci ya riga ya katse shi. Musulunci ya riga ya katse shi tun lokacin Zaidu bin Haritha, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da can farko ya kasance ainihin wato a bawa ne, Nana Khadija ta siya ta yi kyautan shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya karɓe shi har ana kiran shi dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda a ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ya dakatar da wannan. Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratul Ahzab yake cewa kowa ud'uhum li abaihim, kowa a kira shi da ainihin wato sunan mahaifinsa. Allah ya katsa wannan tabannin, ya zama yanzu babu ainihin wato gado. Gado ainihin sharaɗi kamar yadda ɗazu na faɗa, akan samu gado ne idan ya zamo ta hanyar aure wanda yake sahihi da shauran sharuɗa, amma ka ɗauko wani ka adopting, wannan ba a karɓan shi, wannan babu gado. A farkon musulunci na an samu wannan, amma ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya soke wannan hukunci, wallahu ta'ala a'lam.
Answer to your first question. If the two things that constitute a child from the man and from the woman is directly from their own, no any dilution from any side, it's from A to B, is accepted in Islam. But that should be not on another human being. For example, they take her own, they take his own to another woman. That woman now bear it for 9 months, 10 days before giving birth. It will not work. But it's on a separate body, as we said, the way knowledge now has gone far, by putting it into like, what do you call it?
Incubator. That one is accepted without diluting it with anything. Situation like a man and a woman. The woman can at least conceive and give a child, but the sperm of the husband is very weak. So now they take another person's sperm, put it to that very woman. It's not accepted because the sperm is not from his direct father, it's from another party. To your second question, Anas bin Harisa, Zaid is a slave there. Aisha now bought, Khadija now bought Zaid, Zaid bought him with money, give it to her husband, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You know how Prophet loves him, but still Allah brought an ayah to that. He can never inherit your wealth because you are not his biological father. One. Secondly, the ingredient in Islam that constitutes marriage is not there. His mother was never married to him. Islamically. She did not conceive him as a child, being a mother. So with other ingredients like this. So because you adopt a child, that child does not mean he can inherit you. It's only adaptation. No matter what you do for him when you are alive, is that child.
Salam alaikum. Assuming if that property has been given to that boy before the man dies.
Abin da ya sake tambaya yake cewa to tunda an ce yaron nan ba shi ya haifa ba, ba gado. In kuma lokacin da yana da raye ne ya ɗauki dukiyan shi ya ba yaron fa, har yanzu yana cikin dukiyan sauran iyalan ne ko ya zama na yaron?
Wannan shine abin da ake kira wasiya.
No.
Yana da dama, akwai halacci ya zama cewa shi kafin ya mutu, shi wanda ya ɗauki ɗan ya riƙa ya yi tabanni da shi, yana da dama ya yi wasici cewa a cikin dukiyansa bayan baya nan a ba wannan ɗa kaso kaza, amma shi ma da sharaɗi kada ya wuce 1/3 na dukiya, kada ya wuce 1/3 na dukiyan. Idan ya fi, to ba lallai kuma a aiwatar da wannan wasiyan ba. Da haka idan ya zama cewa bai gaza wannan 1/3 ba, za a aiwatar da wasiyan shi mamaci, a ɗauki dukiyan a bama shi wannan ɗan, insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam.
There's what is called wasiya in Islam. You give a
Declaration. Declaration.
Declaration. You declare that yes, my so-so house, my so-so car, I have given it to so-so so person, even though he's not my son. I only adopted him. You know, it's a standing instruction given by your parents. You people must obey that. In such situations, it's accepted.
Kada ya gaza ɗaya bisa uku, one third.
But there is
But it should not be one third of that person's wealth. Any question again? Akwai tambaya? Da Allah ka yi haƙuri ka zo kusa.
Ka yi magana da kyau. You come closer.
Yawwa, ka zo kusa kaɗan.
Akwai wani ne yana da mata biyu, kuma lokacin kwanciya da ɗaya sai sake zagaya kwanta da ɗaya. Ya hukuncin sa yake?
This brother is asking a critical question in terms of those that are having two wives.
He's doing injustice.
In terms of sleeping with them, Islam says before you marry, you make sure you do justice. So my brother is saying that a night of A, a night of B, you will be taking from the night of A half to come and give to the B. He said, what is that person's stand in Islam?
Wannan abin da ya yi zalunci ne, domin a musulunci, musulunci ya ba da dama tsakanin ma'aurata, mutumin da yake da mace fiye da ɗaya, su zauna su yi yarjejeniya wurin rabon kwana, ya zama cewa wannan ga kwananta, wannan ma ga nata.
Wannan musulunci bai iyakance ga kwanakin sai kwana kaza uku ko huɗu ko a'a, abin da suka yi ittifaki a kai suke gashi zai zame musu maslaha sai su raba a haka. Don haka ranan da ya zamo kwanan wannan ne sai mutum ya yi tsawon kafa ya koma wancan, ya yi zalunce ita wadda yake ainihin wato rananta ne, kwananta ne nan. Wannan sunan shi zalunci. Amma ɗan da aka samu a ƙarƙashin wannan yana na a matsayin ɗan shi wannan mai gidan, yana na a matsayin ɗansa, sai dai abin da ya zalunce wancan matan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon tsayar da adalci.
Answer to this question, for him to sneak from the night of this one to the other one is a sin in Islam. He has not been just. He is not fair. And whenever you look at Islam, Islam is always warning you to be fair, to be just. In anything you do, do justice. Be fair. Islamically, when you marry more than one wife, you sit down with them, you talk with them, how did you want me to share your night? Is it weekly? In 2 2 days? Daily? Based on their agreement. Then you as a man, you work on that. But for you to run from another person's night to another one is an act of injustice
And cheating.
And cheating.
Assuming if they did not share between themselves.
There must be sharing.
I mean, if those wives did not share, say this one is my night, this one is my
There's no way you marry without sharing.
Malam said it must be shared.
Must be shared. So you have wife. Bola, you get wife.
Na only one I get.
You have one you get, you get wahala.
Malam said it must be shared.
It must Yes.
It must be shared.
Some people go enter hellfire because of marriage.
Yes, now.
Man, justice and fairness. So justice and fairness.
Tambaya ya kare ko?
Insha Allah, nan ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu, kurakurai Allah ya gafarta mana. Insha Allah ta'ala, in Allah ya ba da iko da sarari, zan sake yin wani dogon nazari da bincike akan abin da bawan Allah nan ya yi tambaya. Wala Allah, insha Allah kafin dai mu fita a azumi, insha Allah zan samu lokaci wanda zan ƙara bayani akai insha Allah ta'ala.
Salamu alaikum. Brother, about your two questions, Imam said that refers him to more research.
Now what?
He's going for more research in terms of your two questions. The first question that has to do with incubator, carrying the
IVF.
IVF of the two people. He said he's going on more research before the Ramadan runs out. Inshallah, more details will be revealed.
Guda biyu, tambaya ɗaya ne ko?
Eh, na ɗayan na farkon.
An abduction.
Eh.
And both of that, The first one and the second one.
He says he's going to research.
He's going to research in that. And as soon as he's done,
Na biyun na ba da ansa a kai.
Answer the second one, in terms of inheritance, adoption.
Eh, na farkon ne shi.
He said he has answered that one. It's only that first one. He's going on more research and answer will be revealed to him. And we are coming to the end of today's wa'azi. So may Allah spare our life to see tomorrow.
Amen.
And may we be among those people that Allah will forgive. Bless abundantly in this blessed month of Ramadan. All our needs shall be submitted to Allah. May He answer the one we know, the one we did not know. Peace in this life and hereafter. Amen.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن آفيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka daɗa mana yalwa da bunƙasa na tattalin arziki. Allah ka ba mu shugabannin mu daman gudanar da adalci a tsakaninmu. Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya cikin abin da bai saba maka ba, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
Amin.